Kamanninki? To ai ni tun farko ni ban san haka abin zai kasance ba. Don haka ni ki fita ki bar min masoyina idan ba kya son tashin hankali.
Ke fa rubutu ne naki, ni kuma duka surar tawa ce. Kin ga, faɗi kuɗin rubutun ki da ɓata lokacin da kika yi, yanzun nan sai na turo miki.
Ina son kullum na ganki cikin wani yanayi na daban.
Wallahi kin fi ta kyau.
Sometimes what you believe is not what you see, and what you see isn't what you believe. The transformation of life is act of style, lies, fashion, and modern appears. Wacece, Wacece, sending a wrong numbers to dial a right figures.
Zan yi miki uzuri, ina son mutum mai bin umarnin iyayensa.
An zo wajen.
To ai duk abin da kike tunani, Samira, ya wuce gurin.
To me yasa?
Saboda Samira, idan na faɗa masa mutunci na zai zube.
She made a vanquished to stall a inquit. Why she struggled to get man online. Why she struggled to get a man online. Why she struggled to wave a man online. And why she started with a buffalo pictures. Wacece, Wacece.
Shin wace ce nake so ne cikin zuciya ta yo zaune, baki na furta sunanta.
Zuciyarsa ke take so ba ita ba, yayin da idanuwansa suke kallanta a matsayinki.
Kin ko san dama abin da nake so na gaya miki kenan?
Wai har yanzu ba ta hau ba ne?
Wallahi ba ta hau ba.
And to see a buffalo picture is a disaster. Find out in Wacece. Arahus Film Production present you a new series saga, Wacece.
Da wa kake yi?
Ta aka haka ta faru?
Gaskiya akwai saɓani.
Salim ne fa.
Wannan wani irin wasan kwaikwayo ne?
Munafukar banza, munafukar wofi. To Samira ta riga ta gaya mun komai.
Ya salam.
Sannun ku da zuwa.
To ai shikenan, yanzu kuma ya zo ƙarshe ko?
Babu shakka gaskiya kin cika alƙawari.
Da farko dai ina baka haƙuri saboda na maka ƙarya guda biyu.
Kafin nan ina so ki bani dama in fara zuwa gidanku.
Baka da matsala.
Amma abokina, gaskiya kayi gwagwarmaya.
Producer Sani Haruna Arrahus, Director Nura Mustafa Waye. This series movie saga will come to your way in every Tuesday on YouTube channel. Subscribe on Bahaushiya TV and press the bell icons for more episodes on Wacece. Don't forget, on Tuesday night, Wacece.
In kin guje ni.
What the hell is this?
Ita rayuwa gwagwarmaya ce, da mai doki da mai kuturi ba za su taɓa zama ɗaya ba.
Wannan ai shine cikakken adalci.
Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so'iza ba ta bari ba. Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so'iza ba ta bari ba. Da ta ɗaura, wanda ta shafa.
Ita kimiyya wata aba ce wacce take mai zurfin gaske, ba kowane mutum ne ke da ilimin kimiyya ba, sai 'yan kaɗan daga cikin mutane. Shi wannan saurayi sunansa Sagir, matashi ne mai matuƙar basira, masanin kimiyya, sannan ƙwararre ne a ɓangaren zane. Matsalarsa guda ɗaya ce, zafin kai.
Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta Shafa rigima ga kuma so'iza bata bari ba. Da ta ɗaura wanda ta shafa.
Ki haƙuri na ɓata miki lokaci ko?
Ba damuwa.
Wallahi na ɗan biya wani waje ne shi yasa.
Da fatan ka yi min zane na.
Wallahi ban samu lokaci na yi ba.
Amma a tunanina jiya muka yi da kai zaka min zanen nan ko?
Zanen naki ne ba zan iya zana shi ba.
Kamar ya kuɗin da na baka ne ba su yi maka ba?
Ba haka ba ne.
To menene?
Kayan da kika sa a jikin hoton ne ya kakkama jikinki.
A'a. Babu kaya a jikina ne? Ina ruwanka da kayana?
Abin da yasa nake gaya miki haka, gani nake kamar idan na ƙara zana ki kamar na aikata zunubi.
Me damu ka da kamawa da suka yi min? Kai dai kawai aiki na kawo maka kai min aiki na, biyan ka zan yi ba kyauta zaka mun ba.
Kin ga Hajiya, ni kuɗin da nake nema ina son same shi ne ta hanyar halak ba ta hanyar haram ba. Shi yasa na gaya miki ba zan iya zana ba.
Kaga malam dalla karkarai na min hankali.
Kada ki rena min hankali mana. Ni kaɗai ne mai zane? Ai ba ni kaɗai ne mai zane ba. Sai ki karɓi kayan ki sai ki kai wani watakila zai iya zana miki. Ni dai na ce ni ba zan iya zana miki ba.
Dalla malami idan ba za ka mun ba kawai ka bani hotona.
Ke ki saurara mana. Ba haka na zo yi ba. Babu wanda zai zo wajen sana'a ta ya raina min hankali.
Akan me za ka zauna kuma na kawo maka abu ka ɓata min lokaci, kai baka yi min ba, kai baka bani na ba wani yayi min ba. Akan me?
Ina na go hotonki? Ba a waya kika tura min ba? To tun a ranar ma ni na goge shi.
Ka goge?
To me zan yi da shi? Zan tsaya ina kallon ki ne?
Tashin hankali. Ka san ko inda nake ji da hoton nan? Shi kaɗai ne da ni fa, akan me zaka goge min hotona?
Akan ba zan iya aikin ba shi yasa ne miki haka.
Ka gaggauta nemo min hotona duk inda zaka nemo min, idan ba haka ba sai na ja maka bala'in da sai kai da ka sanin zuwa duniya akan wannan hoton. Aikin banza aikin wofi. A haka zaka kare, ba za ka taba ci gaba ba.
Me yasa ba za ki turo hoto na mutunci ba sai wanda ba na mutunci ba? Mu ba mu haka kuma ba ma aikata aikin haramci.
Igiyar soyin ta yi ɗauri ba.
Amma da ba shi da wannan matsalar da ya cika dukkan wata baiwa da ake so a gani a gurin matashi kamar sa. Safiya yarinya matashiya 'yar gata kuma mai neman ilimi, gata da ƙuruciya ga kuma kyau da Allah ya zuba mata. Tana matuƙar jin maganar mahaifiyarta, sai dai amma tana da matsaloli guda biyu. Matsala ta farko, ba ta iya gane karatu sosai, sannan kuma matsala ta biyu, tana da saurin fushi.
Me yasa bana fahimtar komai a littafin nan? Me yasa haka? Me yasa haka?
Igiyar so ƙauna ce ke ɗaurawa. Igiyar so da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so iza ba ta bari ba. Da ta ɗaura wanda ta shafa. Igiyar soyin ta yi ɗauri ba mai kwancewa.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ranki ya daɗe, ni ne wanda kika ce a bawa nan baki domin ya kira ki.
Ni kuma?
Waye kai?
Sunana Sagir mai
Kai, kashe waya. Ni za ka raina wa hankali? Wato kun saba haɗa namba ku kira domin neman dace ko? To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci. Banza shashasha ba gidaje. To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci. Banza shashasha ba gidaje. To idan ka ƙara kiran wannan namba sai na ci maka mutunci. Banza shashasha ba gidaje.
Wai kai wani irin mutum ne? Ka bani lamba ka ce na kira wata zan yi mata aiki, ashe lamba wata ƴar tasha ka bani?
Kamar ya ban gane ba.
Na kira ta to ta gaya min magana mara daɗi.
Kuma ka gaya mata kai ne mai zane?
To ina ma ta bari ne mata bayani, ta neman hauka.
Amma anya ko ita ce matan nan bar kanta ta ba da namba ta ce in ka zo ka kira ta.
To na kira amma dai ka ji abin da ta gaya min.
Kaga anya ka sa lambar nan mu gani. Ka sa ta daidai kuwa? Ba ni na wayar taka. Ai baka sa daidai ba. Karshe 57 ne, kai kuma kaje ka sa 47.
To laifinka ne, ba daidai ka bani ba.
Ba laifina ba ne ba, laifinka ne saboda kana gaggawa kana so ka sauri ka kira. Ka gane? Sai ka gyara kawai ka kira ta.
Ina ma zan ga yarinyar nan, wallahi da sai na ci mata mutunci. Wai haddace mun sha sha sha.
Kaga malam, ka yi haƙuri, ka san sharrin yaran zamani. Yanzu abin da nake so da kai shine ka gyara lamba ka kira ta kawai a wuce wurin.
Igiyar soyin ta yi ɗauri ba mai kwancewa.
Salamu alaikum.
Ɗazu na kira wannan layin bisa kuskure. Amma kin gaya min magana mara daɗi ba tare da kin san ko waye ni ba.
Idan rai ya kinta ta sai a haɗewa.
Amma na yi miki uzuri da yiwuwar ke 'yar mahaukata ce.
Ha, kai me haka?
Wawiya jaka. Duk yadda aka yi iyayenki ba su baki tarbiyya ba.
Igiyar su ƙauna ba ta tsinkawa, igiyar su gaba ba ta tsinkawa, igiyar su ƙauna ce ke ɗaurawa. Igiyar su da ta ɗaura, rigimar wanda ta shafa, rigima ga kuma so iza ba ta bari ba.
Assalamu alaikum masoya. Sunana Khadija Yobe, jaruma a cikin shirin Bugun Zuciyar Masoya. Da fatan wannan shirin ya ƙayatar da ku. Domin ci gaba da kallon wannan shiri, ku ci gaba da bibiyar mu a tashar mu mai suna Al-Rahuz TV domin kallon wannan ƙayataccen shiri. Duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare. Masoya, ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa. Ta haka ne wannan shiri zai dinga zuwa muku a kowace ranakun mako. Mun gode sosai.
Shi kuma wannan waye? Na ga kamar akwai fahimtar juna tsakaninki da shi.
Ismail kenan. Ɗan uwana ne, yana ji da ni. Ni ma ina son shi saboda kulawar da yake a gare ni.
Ban shirya niyyar yi wa Sa'a aure ba a yanzu.
Kishi kwannafin kumallon mata cikin wata sabuwar Hausa ta daki jujin shirin, ta sauya taswirar mijin nata. Taken labarin shirin yana zuwar muku da sunan jarumar shirin, Sa'adatu. Sa'adatu.
Ya kamata ce an san abin da ake ciki.
Yadda ka kawai muke nema, ba wani abu ba.
Magana ta ƙare, mu kawai lokaci muke jira.
Allah da yaro ne kai da ina zuwa kife kazan da tafi.
Kwana bin nan wallahi duk ya sururuce.
Usaini Ali Film Production su suka yi jigilin shirin. Sa'adatu.
Anya kana ganin ba matsala?
Idan ka dakata wannan yarinya ci ne da ita kamar gara, sai ta cinye abincin gidan nan gaba ɗaya da aka dafa.
Sa'adatu ta koyi sa'a cikin lakabin sunan nata, wani ya karɓi ƙaddarar tata.
Allahu kai ne maganin musiba, da masu kin karabu kai hazaba, kai ne mai Ka so ba abin da za ya faru. Sa'adatu ni na yi nadama, dama a ce ban zo duniya ba.
Sa'adatu.
Za ku bar mana ita a nan? Za ta yi wata.
Ta ce labarin Usaini Ali Muhammad, ɗaukar nauyin shirin Mus'ab Nasir.
Idan aka bar yan nan a gidan nan, Allah kaɗai san abin da zai faru.
Jaraba ya wuce wanke wanke da sharan gidan ubanki.
Aure babu bincike babu tambaya, kai ma maganin ka kenan.
Sun baza komarta, sun sa ta cikin ƙaƙa na kayi cikin wata muguwar rayuwa.
Wallahi baba ban faɗa ba, shi ne ya zo da kansa a matsayin master mu.
Da busu-busu cikin idanun nasa ya ɗauki ƙudurin son zuciyar wata, yana gudanar da kama karya.
To daga yau ta yi kai, ba ke ba makarantar.
Mataimakin mai shiryawar shirin Sa'adat Abba Kamfa, mataimakin mai bada umarnin shirin Kamsu Sumati.
Baka tunanin wani abu zai iya biyo baya?
Kar ki bari wani ya ji a waje.
Shin haka ne ko yaya abu yake?
Ya tabbata ashe neman ta kake yi.
Saurara! Wannan kalmar na gaji da jifa na.
Ya ɗauki ƙudurin gano makasudin sa ta cikin jefin halin kaka na kayi. Wane ne hakan? Mashirin shirin shiryawar Sa'adatu Usaini Abbati Mai Rake.
Gaskiya wannan abun naki ya fara canza mun ka.
In ma ya miki magana ki nuna a'a ba gaskiya ba ne ba.
Babu ranar da za ta tsira ta faɗi ba miki addu'a ba.
Ba da umarnin shirin Usaini Ali Muhammad. Lema shi ka kalle shi, sunansa Sa'adatu.
Ya ta ce. Na zo ne in ke fito mata gida na ce.
Sa'adatu sa'ar mata.
A cikin YouTube channel ɗinmu muna godiya ta musamman, hakan ce ta bamu dama muka sake kawo muku sabon shirinmu mai suna Bayan Fuska.
Kaga idan kai zaka iya haƙura, to ni ba zan iya haƙura ba.
Dama na san haka za ta faru.
Kawai mu tankaɗa shi lahira kawai.
Zakaran da Allah ya nufa da cara, ko ana muzuru ko ana shahu sai yayi.
Tun da na ga lawan yaƙi goyon bayana tsakanin matsalar mu da Sadiq, na san cewa ba ƙauna ta yake ba.
Zargi na wannan yaron yake yi fa.
Ni ma zargin ka nake.
Bayan Fuska.
Zan baki 250.
Yayi kaɗan.
Zan baki 300.
500 za ka biya ni.
Wallahi na ɗauka wasu maƙudan kuɗi ne.
Ka san me nake so? Mu raba jarin nan man kowa ya kama nasa sai me?
Wannan tunanin naka bashi da kyau.
Mu ma mu tara kamar da shi ma ya tara ko?
To me muke da shi?
Amma ni a gani na wannan yin wannan abun ai yi wa Allah butulci ne.
Ai kaga matsalar ka kenan.
Bayan Fuska su uku ne, abokai ne, maza ne, ƴan kasuwa ne.
Ni fa rashin gaya min dalilin nan ya fi ɓata mare akan wannan ɗaurin da kuka yi min.
Ɗaya daga cikinsu adali ne, sun so su ga bayansa saboda gaskiyarsa, sun so su kashe shi saboda gaskiyarsa, sun so su kabarta tunaninsa saboda gaskiyarsa.
Wai me yasa kake raina aikin mu ne?
Akan me yasa zan raina aikin ku?
Kai baka iya kisa ba ne.
Mugu shi ya san makwantar mugu.
Wannan rabin kuɗin da ka nema a gurina ne.
Ba zai yiwu in karɓi rabin kuɗi ba tare da ka'ida ba.
Bayan Fuska.
Hakan ba zai sa ka ɗauki matakin fitar da shi ba.
Wannan ba hujja bace.
Lalle kisa ne ya tabbata a gare ku, domin shine fansar abin da kuka aikata.
Allah saurara.
Kai dama batuli ne.
Sanda kika daga wata akwai wanda ya ganki?
Zan fada cikin matsala.
Ina da hujja.
Na shiga uku.
Ke ma bacci bai kama ki ba.
Garin kaka hakan ta faru.
Ban gane ba.
Haka ne amsar. Wallahi ba haka ba ne.
Dakata bakar munafuka.
Yarinya ce.
Ba ita bace.
Ta ina liket din ya fita?
Bayan Fuska. Producer Rabiu Zaki, Director Nura Mustapha Waye.
Ka tsaya iya matsayinka, su ma za su iya abin da ba za ka iya yi ba.
Bayan Fuska. Wannan shiri zai riƙa zo muku a tagwayen tashoshinmu guda biyu, Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, kuma zai riƙa zo muku duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna kararrawa. Bayan Fuska.